Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce harin da wasu 'yan bindiga suka kai kwalejin horas da dakarun ƙasar nan ta NDA da ke Kaduna ba zai sanyaya gwiwar sojojin ƙasar nan ba, a maimakon haka ma zai ƙara zaburar da su ne a yunkurin da suke yi na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Buhari ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa Femi Adesina ya fitar a ranar Laraba. Buhari ya kuma yi miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, yana mai addu'ar Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Buhari ya sha alwashin cewa mutuwar dakarun ba za ta tafi a banza ba, domin za a ɗauki matakin da zai mayar da martanin da zai kawar da bara gurbin da ke ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga waɗanda suke furta kalaman cusa ƙiyayya akan wannan al'amari da su guji yin hakan, yana mai cewa a wannan lokaci ne da za a haɗa kai a yaƙi da masu muggan manufofi. A ranar Talata wasu 'yan bindiga suka farwa kwalejin horas da sojojin Najeriya ta NDA, inda suka kashe sojoji biyu suka kuma yi garkuwa da guda ɗaya. To dangane da wannan batu, mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ce harin da aka kai a kwalejin koyar da aikin soja ta NDA a Kaduna na iya zama siyasa da kuma nufin kunyata gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ranar Talata ne wasu 'yan bindiga suka kutsa kai cikin kwalejin sojoji da ke Kaduna, kuma bayanai suka ce 'yan bindiga sun kashe soja biyu, sa'an nan suka sace guda ɗaya a yayin harin da suka kai a tsakar dare. Harin ya ja hankalin Najeriya tare da haifar da damuwa akan karuwar matsalar tsaro a ƙasar nan. Da yake mayar da martani akan harin a wata hira da gidan talabijin na Channels ya yi da shi ranar Laraba, Malam Garba Shehu ya ce abubuwa da dama kan iya zama dalilin kai harin. Ya ce fadar shugaban ƙasa na sa ran sojoji za su yi bincike sosai domin gano abin da ya faru a dalilin faruwarsu tare da bayyana da dalilin faruwarsa tare da bayyana sakamakon binciken. To yanzu dai muna kan batun da tsaro, inda gwamnan jihar Zamfara Muhammadu Bello Matawalle ya yi kira da a sanya dokar ta ɓaci a ɗaukacin jihohin arewacin ƙasar nan dangane da matsalar tsaron da ake fama da ita a yankin. Ya yi wannan kira ne a yayin wata tattaunawa da ya da mataimakin shugaban 'yan sanda da ke lura da shiya ta 10 da ke Gusau, Malam Ali Janga. Gwamnan, wanda ya nuna damuwa matuƙa akan yadda ake kai hare-hare a mafi yawan jihohin yankin, ya yi amanna cewa sanya dokar ta ɓacin za ta taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron. Yankin arewacin Najeriya ya haɗa da shiyoyi uku: shiyar arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, ga kuma babban birnin tarayya Abuja da ke yankin. Shekaru masu yawa yankin ya sha fama da ayyukan 'yan tada kayar baya da suka hada da sace mutane domin neman kuɗin fansa da tashe-tashen bama-bamai da harin 'yan fashin daji da makamantansu. Kuma kafin yanzu an kashe ɗaruruwan mutane a yankin, a yayin da irin waɗannan rikice-rikice suka tilasta mutane da dama barin gidajensu domin tsira da rayukansu. A nan ma dakarun sojin Najeriya sun hana 'yan Boko Haram ko mayaƙan Boko Haram satar kayan abinci a ƙauyen Babangida da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa ta jihar Yobe. Jaridar PR Najeriya ta ruwaito cewa sai da 'yan tada kayar bayan suka fara fasa wasu shaguna suka kwashe kayan abinci da magunguna kafin daga bisani su tsere bayan da sojoji suka hare su. Babu da tabbas ba tabbatar da cewa ko maharan 'yan Boko Haram ba ne ko kuma na ISWAP. Wani jami'i ya tabbatarwa da jaridar ta PR Najeriya cewa maharan sun gudu sun bar wasu daga cikin kayan da suka sata da ganin dakarun soji. Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu tana kan bakarta dangane da hani da ta yi akan biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane. Ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Muhammad shine ya bayyana hakan a yayin wata hira ta musamman da ya da Muryar Amurka a lokacin wata ziyara da ya kai birnin Washington na Amurka. Ya ce matsayarmu ita ce kada kowa ya biya kuɗin fansa domin ceto 'ya'yansa. Amma na san wannan abu ne mai wuya ga iyaye, amma a ƙarshe idan aka biya hakan zai riƙa mayar da hannun agogo baya, a cewar Alhaji Lai Muhammad.
Ministan ya kuma kara da cewa idan ana biyan masu garkuwa kuɗin fansa, hakan zai sa lamarin ya zama kamar sana'a ko kuma ya zama tamkar wata hanya ta tafiyar da wata ƙungiya ta masu aikata muggan laifuka. A bisa irin bayanan da muka tattara, waɗannan masu garkuwa da mutane kan yi amfani da kuɗaɗen fansan ne wajen sayan makamai. A cewarsa, 'yan makonnin da suka gabata dakarun Najeriya sun yi ta lugudan wuta a kan maɓoyar 'yan bindigar, yana mai cewa ana samun nasara a yaƙin da ake yi. A nan kuma, hukumar kula da 'yan gudun hijira da 'yanci rani ta Najeriya ta ce ta karɓi 'yan gudun hijirar Kamaru tare da yi musu rijista su 73,000. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugaban hukumar Imam Suleiman Ibrahim na cewa ya ce ta bayyana haka ne a ranar Laraba a wani taron karawa juna sani game da yi wa 'yan gudun hijira da masu neman mafaka rajista a Abuja. Da sanarwar ta ce rikicin siyasar Kamaru ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tun a shekarar 2016, kuma hakan ya jawo ƙaruwar cin zarafin bil'adama tare da asarar rayuka da dukiya, musamman ma a yankuna biyu na arewa maso yamma da kuma kudu maso yamma na ƙasar Kamaru. Wani babban koma baya da rikicin ya haifar shine yadda aka riƙa samun karuwar 'yanci rani daga Kamaru zuwa Najeriya, amma a matsayin 'yan gudun hijira, waɗanda zuwa yanzu watan Yuni shekarar 2021 an yi wa 'yan gudun hijirar 73,000 rajista. A gefe guda kuma akan samu 'yan gudun hijirar da ba su gaza 3,000 ba daga Kamaru suna shiga Najeriya a kowane mako. A nan kuma, akalla mutane takwas aka kashe a wani hari da aka kai wa al'ummar Yalauta da ke karamar hukumar Guma ta jihar Benue. Shaidun gani da ido sun ce an aikata kisan ne akan wasu 'yan kasuwa da ke rufe shagunansu. Shugaban karamar hukumar ta Guma, Caleb Abba, ya shaida manema labarai a birnin Makurdi cewa an shaƙe mutanen ne har sai da suka mutu. A baya ce ranar kasuwa ce a Yalauta, don haka mutane ba sa tashi da wuri. Wannan damar 'yan bindiga suka yi amfani da ita wajen kutsawa tare da kashe mutanen. A nan kuma, wani sabon bincike a yammacin Afirka ya nuna cewa haɗa allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro ko malaria da magungunan yaƙi da ita na iya rage masu kamuwa da cutar da waɗanda take kashewa da fiye da kaso 70 cikin 100. Sai dai babban muhimmin sharaɗin shine a yi wannan haɗin kafin farkon damunar kowace shekara, wacce kan fara daga watan Yuni. Zazzabin cizon sauro ya shafi yara da matasa, sa'an nan yana kashe sama da mutane 400,000 a kowace shekara, galibi a nahiyar mu ta Afirka. An gudanar da sabon binciken ne akan wasu yara su 6,000 waɗanda ba su wuci watanni 5 a duniya ba, wato watanni 5 zuwa 17 a duniya ba, a ƙasashen Burkina Faso da Mali. Sakamakon ya nuna cewa haɗa rigakafin cutar na farko da aka fara samarwa a duniya da magungunan yaƙi da ita ya fi tasiri ainin akan cutar fiye da amfani da kowannensu shi kaɗai. Masana kimiyya a birnin London School of Hygiene sun bayyana sakamakon a matsayin abin ta'ajibi kuma mujarrabi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce har yanzu tana kan bakanta na ci gaba da bincike akan asalin samuwar cutar corona, wacce ta yi sanadiyar mutuwar miliyoyin mutane tare da kassara tattalin arzikin ƙasashe da dama. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alhakin gudanar da wannan bincike na kan masana kimiyya, inda ta ce magance sake barkewar cutar ko kuma makamanciyarta ya ta'allaka ne kaɗai idan an yi binciken musabbabin faruwar ta. Tuni dai tawagar Hukumar Lafiya ta Duniya ta isa birnin Wuhan domin ci gaba da binciken, don kuwa da yadda duk da yadda China ke ƙoƙarin yi wa hakan kafar angulu, a cewar jami'an hukumar ta WHO. A cewar ƙwararru, cutar wacce ta samo asali daga birnin Wuhan kuma ake zargin ta fara ne sakamakon cin naman jemage, ta gigita masana kimiyya a duniya, musamman ma da zarge-zarge suka fara bulla akan cewa ƙirƙirar ƙwayar cutar aka yi a ɗakin gwaje-gwajen ƙwayoyin halitta. Sai dai masanan sun ce wannan zargin ba shi da tushe balantana makama, amma dai duk da ƙasar ta China ba ta da sha'awar ba da haɗin kai game da binciken, amma akwai buƙatar a gudanar da shi don kare afkuwar makamanciyarta a nan gaba.
Yanzu da muna kan wannan cuta ta corona, inda hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 655 ne suka kamu da cutar ta corona a ƙasar nan a ranar Laraba. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Lagos suke, inda aka samu ƙarin mutum 322 ɗauke da cutar, a yayin da a Rivers aka samu mutane 70 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. Ga kuma jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Laraba. Lagos na da mutum 322, sai Rivers mai mutum 70, Edo na da mutane 55, Delta na da 34, inda Akwa Ibom ke da mutum 31, haka ma Kwara ita ma da mutum 31. Birnin tarayya Abuja na da mutane 29, yayin da jihar Ekiti take da 17, Ogun na da mutum 14, Osun da mutum 10, Kebbi da mutane 8, Cross River da mutum 5, Plateau na da mutum 3, ita ma Taraba da mutane 3, da Kaduna da Bayelsa na da mutum biyu, sai jihohin Benue da Enugu da Kano masu mutum ɗaiɗai. A jimlance adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar nan ya kai mutum 188,880, sai dai mutum 169,382 sun warke, akwai kuma mutum 2,288 da suka mutu. A baya-bayan nan dai aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake lakabi da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewa babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya sha alwashin cika alkawarin da ya ɗauka na samar da megawatt 50 na lantarki a birnin Maiduguri jihar Borno. Ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039744476.
Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Legas: 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai ɗora, inda babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya ɗauki matakin cika alkawarin da ya ɗauka na bada gudunmawa wajen magance matsalar rashin lantarki da aka daɗe ana fama da ita a birnin Maiduguri, jihar Borno. An rattaba hannu akan yarjejeniyar kwantaragin siyowa tare da kera na'urorin da ake buƙata domin samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 50 a cikin gaggawa. Wata sanarwa da babban manaja mai kula da sashen hulɗa da jama'a na kamfanin, Malam Garbaddin Muhammad, ya fitar, ta ce matakin na daga cikin shirin NNPC na faɗaɗa amfani da iskar gas domin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Haka kuma an baiwa kamfanin China Machinery Company, ko CMEC a taƙaice, aikin siyo kayan kera na'urorin da ake buƙata, a yayin da kamfanin General Electric GE na Amurka zai kera su. Da yake bayani a wani taro da aka yi domin sanya hannu a kwantiragin, wanda aka yi ta kafar sadarwa ta yanar gizo, shugaban NNPC Malam Mele Kolo Kyari ya bayyana cewa sashen kamfanin mai kula da harkokin jarin iskar gas da makamashi ne ya yanke shawarar kawo ɗauki a birnin Maiduguri ta yadda za a yi amfani da iskar gas a matsayin wata harkar kasuwanci. To yanzu muna kamfanin na NNPC, inda shugaban kamfanin Mele Kyari ya ce ya umarci da a yi binciken zargin sayarwa Najeriya lita miliyan 103 na man fetur a kullum a watan Mayu. Kyari ya shaida haka ne a ranar Laraba sa'ilin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai akan kuɗaɗe. Kwamitin a halin yanzu haka na sauraron bayanai akan kuɗaɗe da kamfanin ya kashe a tsakanin shekarar 2000 ko kuma zai kashe a shekarar tsakanin shekaru 2022 zuwa 2024. A lokacin da yake amsa tambayar kwamitin akan sayarwa 'yan Najeriya lita 103 ta man fetur a kullum, Kyari ya ce za a binciki gaskiyar wannan zance. Ya kuma shaida cewa idan akwai ranar da ake sayar da ko shan lita miliyan 103 na fetur bai sani ba, amma ya ɗiga ayar tambaya sa'ilin da aka gabatar masa da wannan alkalima. Ya ce babu shakka shi ya shaida hakan kwanaki 3 da suka gabata, amma ya ce za su bincika. Daga ƙetare kuma, dakarun ƙawancen ƙasashen Afirka da ke aiki a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar sun kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP su 43 a wani harin ramuwar gayya da suka kai a yankin Baruwa. Cikin wata sanarwa da kakakin tawagar Kanar Muhammad Dole ya fitar a ranar Laraba, ya ce an jikkata wasu mayaƙan da dama a cikin waɗanda suka kai wa harin. Sanarwar ta ce an kama wani da ake zargin shugaban mayaƙan ne a raye, an kuma samu nasarar ƙwace harsasai masu yawan gaske daga gare shi. Cikin abubuwan da aka lalata akwai motocin igwa guda huɗu da mayaƙan suka fita da su. An kashe dakarun kawancen bakwai a sa'ilin wannan ɗauki ba daɗi, an kuma raunata huɗu daga cikinsu waɗanda a halin yanzu suke kwance a asibiti. A ranar Laraba ne dai wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne da na ISWAP suka kai wa dakarun kawancen hari a sansaninsu, abin da ya janyo martani Daga dakarun cikin 'yan mintuna kalilan. Dubban mutane na ci gaba da kasancewa a Afghanistan duk da ci gaba da jigilar fararen hula da jiragen soji ke yi, inda aka kwashe mutane kusan 20,000 cikin awanni 24 da suka gabata. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dage akan cewa ƙoƙarin Amurka na taimakawa mutane barin ƙasar zai ci gaba. Mr. Blinken ya ce ƙungiyar Taliban na ci gaba da ba da haɗin kai ba tare da kawo cikas ga wannan aiki ba. Kana shugaban ƙasar ya nemi da a yi shiri na musamman ko da zai yanke shawarar dakarunmu za su ci gaba da zama a Afghanistan bayan wa'adin da aka sanya. To sai dai Taliban ta ƙi amincewa da ƙarin wa'adin, a yayin da sakataren tsaron Birtaniya ya shaidawa 'yan majalisar ƙasar cewa zai fi kyautuwa ga 'yan Afghanistan ɗin da ke son ficewa sai hakan ta ƙasa. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar PSG ta ce tana buƙatar euro miliyan 220 kafin ta sallama ɗan wasan ta Kylian Mbappe ga Real Madrid, kamar yadda jaridar Le Parisien ta Faransanci ta ruwaito. Wannan na zuwa ne bayan da Real Madrid ta fito fili ta taya Mbappe a kan farashin euro miliyan 160, a yayin da daraktan wasanni na PSG Leonardo ya mayar mata da martani yana mai cewa darajar Mbappe a duniyar ta maula ta yanzu ta zarta wannan farashi. Matashin dan wasan wanda ya lashe kofin duniya ya koma PSG ne tun a shekarar 2017 akan farashin fam miliyan 165 a wancan lokaci, kuma kwantiraginsa ta kawo ƙarshe ne a cikin watan Yunin, ko za ta kawo ƙarshe ne a cikin watan Yunin baɗi. Dan wasan ya zazzaga ƙwallaye 133 a wasanni 174 da ya buga wa PSG, tare da lashe kofunan gasar Ligue 1 har guda uku da kuma kofin Faransa uku. A Alhamis ɗin ne hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai za ta raba jadawalin gasar Champions League mai zuwa wanda za a yi a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Besiktas da za ta wakilci Turkiyya a gasar ta samu kanta a cikin ƙwarya ta huɗu ta ƙungiyoyin da za su buga gasar. Za a fara kasa jadawalin daga ƙarfe 19 a ɗakin taro na Helix da ke birnin Istanbul. Za a fara wasannin rukuni a ranar 14 da 15 ga watan Satumba, a kuma kammala a ranakun 7 zuwa 8 ga watan Disamba. Ga yadda ƙwaryar da aka sanya ƙungiyoyin take. Ƙwaryar farko ta hada da Chelsea da Villarreal da Atletico Madrid da Manchester City da Bayern Munich da Inter da Lille da Sporting. Ƙwarya ta biyu kuma ta hada da Real Madrid da Barcelona da Juventus da Manchester United da PSG da Liverpool da Sevilla da kuma Dortmund. Ƙwarya ta uku ta hada da Porto da Ajax da Shakhtar da Leipzig da Salzburg da Benfica da Atalanta da kuma Zenit. Ƙwarya ta huɗu kuma ta ƙunshi Besiktas da Dynamo Kiev da Dinamo Zagreb da Club Brugge da Young Boys da Milan da Malmo da kuma Wolfsburg. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.